Wannan matar ta haifi 'ya'ya 44 bayan da aka yi mata aure tana 'yar shekara 12. Ta haifi yara 'yan biyu sau huɗu, 'yan uku sau biyar, ta kuma haifi 'yan huɗu sau biyar. Kundin tarihi na duniya ya bayyana cewar Maryam Nabatanzi mai shekara 40 ta fi kowace mace yawan 'ya'ya a duniya. Idan ka ga tarin yawan yaranta, kai ka ɗauka gari guda ne, saboda haka ne ake kiranta mamar 'yan Afirka. Likitoci sun bayyana cewar Nabatanzi tana ɗauke da ƙwayoyin haihuwa masu yawa da suka haddasa mata shiga wannan yanayi. Maryam 'yar ƙasar Uganda ta bayyana cewar bata riƙe sunayen dukkanin 'ya'yan nata 44 ba, shi kuwa mijinta mai shekara 57 tuni ya gudu ya barta bayan da ya ga tana ta suɓuto 'ya'ya. Hakan ya tilasta mata yin sana'a domin kula da kanta da kuma yaran. Daga ƙarshe, Nabatanzi ta rabu da uban 'ya'yan nata, tana kuma fatan sake yin wani auren don ɗaurawa daga inda ta tsaya. Idan kana da buƙatar aurenta, yi mana magana a comment section, za mu baka lambar wayarta.